Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji labari mara daɗi akan abin da ya faru a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. An kashe wasu daga cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar na rashin daɗi. Hakan ne yasa mutane da yawa suke fitowa su yi ta tsokaci akan matsalar tsaro a cikin ƙasar ta Nijar, wanda babu shakka a yanzu haka fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya tona asirin 'yan ta'adda ya kuma kawo mana ƙarshen su, domin a koda yaushe su ne suke aikata wannan mummunan al'amari. A yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labarai da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun sha alwashi akan abin da yake faruwa na rashin tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin, da kuma irin yadda ake kashe mutane a cikin ƙasar Nijar ɗin. Duba da irin yadda a yanzu haka, mai sauraro, kasancewa duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar burinsa a koda yaushe shine a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin. Duk da dai a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa, na san cewa kana da tabbacin cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu sauyi 100% a kan shekarun baya. Domin mai sauraro, ka san cewa a shekarun baya za mu iya cewa ba wani gagarumin ci gaba wannan ƙasa take samu ba, amma sanadiyar komawar mulkin soja ya sa a yanzu haka ƙasar take samun ci gaba na bambantan gurare. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulki a cikin ƙasar Nijar, to za a samu sauyi. Haka zalika wasu al'amura da dama za su zamto tamkar ba a yi ba a cikin ƙasar Nijar ɗin. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda aka kashe wasu daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda a yanzu haka labaran suka kasance a yanzu haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La famille, ina muku fata alkhairi, ina ga dukkanin yan uwa, musamman yan diaspora a Senegal. Video da muka yi jiya game da waɗannan yara waɗanda suka kura aka ce kuraye sun cinye su. Har yanzu dai babu wani bayani daga iso muna. Muna nan dai muna sauraron renseignement. Mutanen da abubuwan nan wajen garuruwan da an ka ambata, don Allah ku sa bincike mai kwari. Kuma da Allah in kun samu wani renseignement, musamman ga waɗannan kayan yaran da inda suke da ko kuma 'yan wani gari ne. Ga lamba ta nan, zan rubuta ta ga wannan bidiyo, ita ce 96 126 32 55, 96 122 126 32 55. Sai ku tuntuɓe ni, ko kuma waɗanda suke cikin group, suke da group na la jeunesse, na matasa, sai ku yi magana ko kuma ku yi muna bayani don mu samu ƙarin bayani. Insha Allah rabbi, muna neman ƙarin haske sosai game da abin da ya shafi waɗannan bayan Allah waɗanda Allah Ubangiji ya haɗa da wannan jarabawa. Da Allah mutanen wannan yanki da aka kira, kun dai ji sunu garuruwan da aka kira cikin wannan région na Fatick.
Da Allah ku yi muna bincike sosai. In akwai wasu yara waɗanda aka sani sun ƙaurace, waɗanda suke wani gari ko kuma abin wanda su ɗaya ne ko kuma wani abu, 'yan telan nan dai a yi ta tambaye su. Yalla cikin haka ɗin Allah zai sa a samu waɗannan mutanen ina ne ko kuma yara na ina ne wanda wannan ibtila'in ya afka da su. Insha Allah ina muku fata alkhairi. Dan uwa, akwai live midi, akwai live midi, za mu yi magana game da abin da ya shafi bara da 'yan bara da sunanmu da ke nan gaba ce cikin ƙasar Senegal, musamman Hausawa. Wanda Allah Ubangiji ya sa yana da abin da zai ce sai hau wannan live. Kuma wanga live ya shahi 'yan diaspora Senegal ne. Dan wanda yake wani gari kashe shigo, muna magana ne ta cikin gida, matsalolin cikin gida. Insha Allah ina muku fata alkhairi ta kai muku cikin tsari la jeunesse gabaki ɗaya, musamman dattawan mu kuma muna muku fata alkhairi. 'Yan uwa, ambassade suna nan suna yawo suna yin consulat. Duk waɗanda ba su da consulat, waɗanda a cikin daji, da Allah su yi ƙoƙari su tai su yi consulat. C'est très important. Ko ba komi shaida ce, ko ba komi shaida ce ta kai ɗan Nijar. Ko ba komi in an ga wannan consulat kin, kun ga irin wanga abin da ya faru da waɗannan yaran yana ɗaya daga cikin abubuwa na rashin takardu. Rashin takardu yana da matuƙar hatsari. Don ka duk wanda a Senegal, in dai wannan abun ya biyo ta kansu, to da Allah su yi haƙuri, su yi tai su ba da haɗin kai a yi musu wannan consulat kin. Charge ne daga gwamnati, babu wata ƙungiya ta ɗauki nauyin wannan abun ba, ba kowa ba ne, gwamnati ce, ordre ce daga shugaban ƙasa wadda an ce duk 'yan Nijar da suke a yawata a yi musu wannan abu. Wannan ordre ta jima. Don ku kar ku taɓa ganin cewa a'a, wai wani abun wani na ganin ga yi muku wata alfarma ko kuma wani abu. Wannan ordre ce daga shugaban ƙasa wanda wajibinta na ita ambassade ta yi muku wannan abu. Wajibi ne. In ta yi abin da ya dace, tsakaninta da Allah ne. Idan ba ta yi abin da ya dace ba kuma, tsakaninta da Allah ne. Mu dai kirayar da muke yi, ai ƙoƙari ai limiter 'yan Nijar duk inda suke, a san cewa 'yan Nijar duka ɗaya ne, babu wani bambanci, babu wani ya hi wani. Abin da muke kira kenan, la jeunesse, ku tai ku yi consulat. Waɗanda ba a biyo ta kansu ba, kawai irin nan région de Casamance, ban san ko ya zakwa, ga labarin da muka ji an nuna cewa ba su zakwa nan. To nan kuskuren da nika so in gaya muku shine wannan: in za a yin aiki, to ba a tsallakiya, ba a tsallakiya a ce a'a, wai an ce nan région de Casamance babu mutane, sun tafi wurin noma. Duk wanda ya gaya muku wannan magana, na rantse da Allah ya zalunce ku kuma ya ci amana 'yan Nijar, kuma bai gaya muku gaskiya ba. Billahi lazi, ban san région kin da wanga région jama'a ba a halin ma yanzu da ake ciki na région de Casamance. Ku aje son rai. In za ku neman mutane, ku nemi mutane waɗanda suna da connaissance da jama'a. Ku nemi mutane waɗanda su ne jama'a suka sani. Ku yi sanarwa, ko da ba su ƙarƙashin ku, su suna iya kira muku mutane su zo su yi abin da ya dace. Amma son zuciyar da kuke sawa cikin tafiya ko kuma cikin aikin ku, wannan abin shine ke kawo musu ga kawo muku wani galankor. Dan Allah ku yi abin da ya dace a zan gyarawa. Mu abin da muke kira kenan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun sauyi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Duba da irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata a ce su ma 'yan Nijar sun tsaya sun lura, haka zalika kuma sun yi nazari da tunani, domin kuwa ba iya shugaban ƙasa ne zai yi wasu ayyukan ba, su ma 'yan ƙasa za su yi wani ayyukan domin ganin cewa ƙasar ta samu ci gaba, haka zalika kuma ƙasar ta samu zaman lafiya. Amma a halin yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasar ba ma sa so a bayyana irin ci gaban da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kawo, wato Kwam Abdurrahman Tchiani, wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya kawo mana sauyi mafi alkhairi a cikin ƙasashenmu.
Su kuma shugabanninmu waɗanda a yanzu haka suke fafutuka babu dare babu rana domin ganin cewa sun samu ci gaba, na san cewa a yanzu haka, mai sauraro, kai ma a yanzu haka kana alfahari da irin waɗannan shugabanni, domin su ne shugabanni waɗanda a yanzu haka ya kamata a ce ana yabon su, haka zalika kuma ana naɗa su a kan kujeru domin su kawo sauyi a cikin ƙasa. To mai sauraro, a yanzu haka na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, wacce shawara za ka bayar akan wannan al'amari da ya faru a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Domin wannan ba ƙaramin rashin daɗi ba ne ba, domin kuwa duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba zai ji daɗin abin da ya faru ba a yanzu haka. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasashenmu, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu, kuma Allah ya tona asirin waɗanda suke aikata irin wannan mummunan al'amari. Amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa akan yadda aka saurari waɗannan labarai a yanzu haka? Muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.